Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idona sun fara gani dishi-dishi, amma a haka zan iya ganin kyakkyawar fuskar mijina. Bangona abin alfaharina yana riƙe da ruwan zamzam, yayin da bakinsa ke kawo duk wata aya mai ɗauke da kalmar sihiri da kuma wacce ke ƙona shaiɗanu. Ruf idona suka disashe, daga nan ban ƙara sanin abin da ke faruwa ba. Mubashir ba don ransa ya so ba haka ya fice don bin umarnin Ammi. Har ya yi nisa sai kuma ya ji zuciyarsa na bugawa. Sam hankalinsa ya kasa kwanciya. Ya yi fakin ya dinga gwada lambar Ifa, da farko ta soma shiga kafin daga ƙarshe ya ji ta ɗif. A dole ya juya ya koma gida, yana zuwa ya tarar ba ta nan. Ammi ta ce ta tafi gidansu fa, me yasa kika bari ta tafi? Sai kuma ya kira mama, ita kuma ta shaida masa sam Sharifa ba ta zo ba. Kin ce kuma tana gidansu, mama kuma ta ce ba ta je ba. Gaban Ammi ya faɗi ta ce direba fa ya kai ta kuma tun ɗazun ya dawo. Hankali tashe duk suka fito waje, da aka tambayi direba ya kuwa faɗi gaskiyar inda ya kai ta. Mubashir ya kira ya Mustapha ya sanar da shi, babu jimawa sai gashi duk suka dugunzuma. Ko da ya Mustapha ya ga an ɗauki hanyar gidan Fahad ya ce ku tsayar da mota, akwai matsala. Mubashir da tun ɗazun zuciyarsa ke barazanar motsawa daga ciwonta ya ɗago ya ce matsalar me? Gidan saurayinta ne ta je, kuma na faɗa maka abin da ya faru da ni wancan lokacin. Ya kamata sai mun yi kyakkyawan shiri. Mubashir da bai rabuwa da ruwan zamzam ya ɗauko guda ya soma yin karatu ciki. Har suka isa gidan. Suna fitowa ya watsa ma ginin gidan ruwan da ya yi wa karatu. Bakinsa da bismillah ya nemi izinin shiga, mai gadi na ganin soja ya bar su suka shiga. Ya Mustapha da Mubashir, direba dai a waje ya tsaya. Ko da suka shiga harabar gidan, tsigar jikinsu duk sai ta tashi. Mubashir ya lumshe ido yana jin sam wannan wuri ba ƙalau yake ɗin ba. An koya musu yadda ake gane in wuri akwai aljanu, shi ɗin ba baƙon wannan lamari ba ne. Don haka ko ɗar bai ji ba ballantana tsoro. Ya Mustapha, ka tsaya a nan ka yi ta karanta duk abin da ka sani, kana mai yaƙini da yarda da Allah zai tsare ka. Ni zan shiga daga ciki, kana ganin yadda hayaƙi ke zagaye gidan. Yake zagaye ɗakin. Ya Mustapha da sam bai ga komai ba, amma sanin Mubashir ɗin aikinsa ne dama yaƙi da aljanu, kawai sai ya bi umarni. A lokacin da Mubashir zai taɓa handle ɗin ƙofar ma sai da ya watsa mata ruwa sannan ya shiga daga ciki, wanda ya daidai da muguwar niyyar Fahad. Ya watsa masa ruwan yana kawo ayar da in masu ruƙiyya suna son ƙone aljani su kashe shi suke karantawa. Fahad ya koma gefe yana birkiɗa da ƙasa. Jikinsa na ci da wuta, yayin da kuma Mubashir ya ci gaba da yin karatun babu ƙaƙƙautawa. Har sai da ya ga Fahad ya bar motsi sannan ya matsa kusa da Sharifa. Duk da fuskarta shafe take da jar hoda, zai iya gane abin ƙaunarsa ko'ina ta shiga. Ya durƙusa ya soma wanke mata fuska, yana shirin cicciɓar ta ya ji an shaƙo shi ta baya, ko juyowa bai yi ba ya soma yin karatu. Da ƙyar ma muryarsa ke fita. Wani irin gurnani Fahad ke yi kafin ya ce kana tunanin kashe aljani wasa ne? Ka san har mu nawa ne a cikin jikinsa? To ko rabinmu ba ka kashe ba. Sharifa tamu ce, tana ɗauke da jinjiran da aka sadaukar mana da jininsu. Don haka babu inda za ka je da ita, za mu kashe ka mu tafi da ita. Sosai yake ƙara matse wuyan Mubashir, riƙo irin na aljani ba mutum ba. Tsawon lokaci suna gumurzu, Mubashir na ta fama. Sai karatu yake don shi ne tudun tsiransa. Can sai ya ji muryar Sheikh da wasu ɗaiɗaikun almajirai sun soma nasu karatun. Fahad ya soma yin ihu wanda ba shi ne ke yin sa ba, aljanun jikinsa ne. Suna da yawa sosai, yawa na ban mamaki. Haka wani ya fi wani taurin kai, duk da Mubashir na ƙona su haka suke daurewa, su ma suna azabtar da shi. Yanzu kuma da malaman suka ƙaru sai uƙubar ta yi musu yawa. Mubashir ya miƙe ya cire rigarsa ya saka wa Ifa, sannan ya zo wurin da aka danne Fahad ya ce ku fita, in ba haka ba zan ɗaure ku ta yanda ba za ku sake yin wani kataɓus ba. Mun ƙi mu fita. Mission ɗinmu shi ne mu tsare Fahad da kula da duk wani motsi nashi, don haka tare za mu mutu da shi.
Bakin Fahad ya furta yana wani jirkice shi. Mubashir ya bugi gefen wuyansa ya soma yin wani salon karatun, sauran su ma suna yin nasu. Can Fahad ya yi shiru sai ajiyar zuciya da yake saukewa. Ku ƙyale shi, sun sake shi, yanzu shi ne ba su ba. Duk suka sake shi. Sheikh ya ɗan bubbuga kafaɗar Mubashir haɗi da lumshe ido, sai kuma ya je ya ɗauki Sharifa ya fita da ita waje. Sai a lokacin ya Mustapha ya shigo, suka ɗauki gawar Umma da kuma Ramla, duk aka wuce da su asibiti. Shi kuwa Fahad a nan suka bar shi. Sai a lokacin kuma Sulbi 'yar aikinsa ta fito ta taimaka masa. A raunace na farka daga baccin da ban san iya lokacin da na ɗauka ina yin sa ba. Dangina duk kewaye da ni, kowanne da fuskar tausayi. Na lumshe ido ina hamdala ga Ubangiji da ya maido ni cikin ahalina. Ina jin duk wata matsala ta zo ƙarshe. Ba ni da laifi, kar ku tuhume ni ko ku ƙalubalance ni. Duk wannan sharrin saurayina ne Fahad. Asiri ya min ya tura min aljani. Wallahi yau ma shi ne. Kukan da ya ci ƙarfina ne ya hana ni ƙarasa faɗa. Duk aka yo kaina ana rarrashina tare da nuna min duk sun fahimce ni. Amma a cikin masu rarrashin ban ji muryar Mubashir ba. Hakan ya sa na buɗe idona. Su kuwa suka kuwa sauka cikin nasa, ya harare ni tare da cije leɓe. Ya jinjina kai, tuni na fahimci rashin wayon da na yi, wato na sake ambaton Fahad da saurayina. Na motsa baki da ƙyar na ce sorry, ya kawar da kai gefe. Dakta ya shigo ya ce gawar da kuka kawo sai yaushe za a ɗauke ta? Mun gama bincike, ko a kai ta mortuary. Sheikh ya yi gyaran murya ya ce har a nemo danginta tukun, bari a nemo danginta tukunna kawai a kai ta gidan gawa. Dakta ya jinjina kai ya ce ita ɗayar majinyaciyar ta samu kulawa ta musamman daga Dr. Ayodele. Sannan ta ce za ta zo ta yi muku ƙarin bayani. Suka yi godiya, shi kuma ya fita. Na lumshe ido don tuni na fahimci maganar Ramla ake. Jin Ayodele ce ta duba ta, na san ƙarshen matsalarta ne ya zo. Don duk na karanta labarinta yadda take fatattakar mayu da kuma matsafa. Duk kowa ya watse aka bar ni da Mubashir, ya zo ya zauna, ni kuma ina daga kwance. Ya haɗe dukkan leɓɓana biyu da yatsunsa ya matse su da ƙarfi. Idona suka ciko tab da hawaye ya ce daga yau in na sake jin kalmar saurayi a bakinki sai na sa dutsen guga na goge bakin nan. Sannan ya saki na ce ka yi haƙuri, ina mai taɓa bakina na ƙi na yi ɗin. Ai ke ce ba kya jin magana. Janye hannunki mu ga leɓen in bai ji ciwo ba. Na saki murmushi mai sauti cike da santi na ce wai ka san da ina mahaukacin son ka kuwa? Eh, na sani. Mubashir na mahaukacin son Ifa ba? Sai muka shiga solayar juna da ‘yan wasannin da ba a rasa ba. Aka turo ƙofa, Ammi ce ta dawo hannunta riƙe da basket ɗin abinci. Ta sakar min murmushi, shi kuwa Mubashir ƙeya ya sosa yana mai sauka daga gadon. Ya jikin naki? Ta tambaye ni. Har yanzu murmushin bai gushe ba na amsa da da sauƙi. Allah ƙara lafiya ya kuma sauke ki lafiya. Mubashir ya amsa da amin. Ni kuma na sunne kai. Can ta zuba mana abinci, har zan ci sai na tuna da sau biyu ina maimaita abu mai kamar iri ɗaya. Na yi sako hannuna riƙe da cokali ina tunanin da na taɓa yin mafarki Fahad ya kai ni wata duniya. Sai ga shi yau ya faru a gaske. Na ci abincin Ammi har sau biyu, lamarin mai kamanceceniya ya faru da ni. Ki ci mana, tunanin me kike? Ammi ta katse ni, na saki murmushi na yi bismillah na soma cin abincin. Bayan mun gama Ammi ta taimaka ta kai ni toilet na yi wanka na canza kayan da ta kawo min. Haka ta zauna har kusan ƙarfe 1n dare, can kuma sai na ji ta ce ko ka tafi gida, ni zan zauna da ita a nan. Mubashir ya kalli Ammi, a yanda ya yi mata kallon sai da ta ji ta tsargu. Sai take ganin kamar ma Mubashir na zargin duk abin da ya faru da Sharifa duk laifinta ne. Sai da safen ku, ni zan koma. Ammi ta faɗa tare da tashi. Da sauri Mubashir ya ce ina kuma za ki je Ammi? Ni fa gida zan tafi, duk a gajiye nake kuma ina son yin karatu a ruwan da Ifa za ta dinga amfani da su. Ammi ta saki wani murmushin jin daɗi ta ce ok, to Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya. Ya amsa da amin, muka yi sallama. Muka yi sallama ya tafi ya bar ni da mahaifiyarsa. Shiru muka yi babu mai magana.
Ganin ina daga kwance ina lura da yadda take satar kallona, da zarar mun haɗa ido sai ta sakar min murmushi. A na ƙarshe ne ta ce, ba kya jin bacci dai ko? Na jinjina kai, sai kuma na ce ina jin tsoro. Ina ji tsoro nake ji, abubuwan da suka faru nake jin suna dawo min a kai. Kar ki ji tsoron komai don Allah ya fi su. Kuma shi muka ɗauka a matsayin garkuwa, ki yi addu'a ki yi baccinki. Na saki murmushi haɗi da lumshe ido, a can ƙasan idona nake hango Ammi tana bincika jakarta, da alamu akwai abin da take nema. Yi na kamar ina baccin har da munshari. Kawai so nake na ga abin da za ta min, don haka kawai na ji ban yarda da ita ba. Wani ɗan ƙaramin littafi na ga ta fiddo. Na san shi don irinsa ne Mubashir ya bani gift. Sannan a hankali sautin muryarta ya soma cika ɗakin, sai karanto addu'o'in ciki take tana maimaita wasu har ƙafa bakwai. A haka bacci ya soma surata, amma ban yi nisa sosai ba. Da farko ji na yi karatun nata ya tsaya, kafin kuma na ji ta kai gare ni ta yanda zan iya jin hucinta. Fuskata ta soma shafawa, sai kuma na ji ɗigar wasu ruwa kan kumatuna kafin sautin muryarta ƙasa-ƙasa. Ina son ki Sharifa. Tun kafin na gan ki zuciyata ta kamu da ƙaunarki. Saboda Mubashir shi ne komai nawa. Farin cikinsa shi ne nawa. A kullum a ƙage nake na gan ki tun lokacin da ya rasa ki, na ji a raina zai mallake ki watan wata rana. Don shi ɗin mai haƙuri ne da biyayya gare ni. Rabuwar aurenki shi ya fi komai yi min daɗi, yayin da kuma ƙin jinki ya saka na ƙara yarda Allah baya mantuwa, ko ba komai ya nuna wa Agaisha bawa bai isa ya ƙetare ƙaddararsa ba. Munanan kalaman da ta faɗa min lokacin da na je gidansu da cikin Mubashir, har yanzu dafinsu bai ida barin zuciyata ba. Wannan ya saka nake nuna kamar ban son tarayyarki da Mubashir. Ta yi shiru, ina jin yadda ta saki murmushi mai sauti ta ce, yanzu Agaisha ta gane kuskurenta, kuma abin da nake so tuntuni kenan. Sai kuma ta sumbaci goshina. Kasa haƙuri na yi ni ma na fashe da kuka, sannan na yi saurin riƙe ta na ce, don me Ammi? Don me yasa za ki hukunta ni da laifin da ba ni na aikata miki shi ba? Ta bani amsa kai tsaye, saboda ke ɗin jininta ce, sannan kaf cikin 'ya'yanta ta fi son ki. Auren Mubashir da Fadila fa? Na yi tambayar don dama ina jiran lokaci irin haka. Sakayya nake son yi wa iyayenta da ita kanta ɗin. A lokacin da naki ahalin suka guje ni, su ne suka tarbe ni hannu bibbiyu. Sun min gata tun daga ci da wurin kwanciya duk su suka min. Ni kuma na ga ta wannan hanyar ce kawai zan bi na saka musu, na haɗa zuri'a da su. Tun da aka haifi Fadila har izuwa yanzu cikin yi min hidima take. Faɗa min mene ne laifina don na haɗa ta da ɗana? Ita ɗin mai rauni ce da za ku yi haƙuri za ta bar muku gidanku. Ban gane ba Ammi. Sai da ta zauna kan kujera sannan ta ce, Fadila na ɗauke da cutar sikila. Ta yi mata mugun rauni. Likita ya tabbatar min ba za ta yi tsawon rai ba. Na ɓoye wa iyayenta da ita kanta. Tana son Mubashir tun tana yarinya, aurenta da shi ne zai zama min kofi nata. Sai kuma ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Jikina ne ni ma ya yi sanyi, sai na ji na soma son Fadilar. Ta kuma ba ni tausayi. Buɗo ƙofar da aka yi aka shigo ya razana ni. Umma na gani a tsaye kan ƙafafunta, idonta a juye fari ƙal. Sai kuma wani can tsakiyar kai mai baƙi ƙirin, tana buɗe baki maciji ya fito yana ta faman wani karkaɗa harshensa. Ko kafin in ƙyafta ido sai ganin Umma na yi ɗare-ɗare kan gado, a gadon ma saman ƙafafuwana. Na ja wani irin numfashi mai kama da na fitar rai. A lokacin da ta shaƙo wuyana sai juya min fararen idonta take, yayin da ɗayan idon na tsakiyar goshi ke ƙara rinewa yana daɗa yin baƙi, kafin kuma ya fara feshin wuta tana tashi sama. Kina tunanin za ki tsere mana ne? In kun raunata Fahad, kun zata ƙarfinmu ɗaya da shi? Za mu tafi da ke can mu raini cikinki. In kin haife shi ki shiga ƙangin bautar nan da kika guje ma. Ba bakin Umma ba ne ke magana, a macijin jikinta ne wanda ya soma rarrabuwa ya fi 500. Kamar wacce aka saka wa lantarki haka nake girr. Duk wani sashi na jikina ya ɗauki zafi.
Umma kuwa sai ci gaba take da yi min azaba. Ta sa hannunta mai zaƙo-zaƙon ta cakumo ni ta wurin. Na saki wani bala'yayyen ihun tsabar azaba. "Sharifa, lafiyarki? Sai na ga kamar kina razana." Ammi ta faɗa tana shirin kai hannu goshina. Umma ta yi fatali da ita, ta yi sama can ƙoli ta soma juyawa kamar an kunna fanka kafin ta faɗo ƙasa tim. Umma ta ƙyalƙyale da dariya tana wata irin girgiza, ta sa hannu ɗaya ta cire Ammi. Daga inda nake kwance cikin halin mutuwa na hango yadda bakin Ammi ya fashe har haƙorinta sun fita. Hakan ma a goshinta sai zubar da jini yake. Sai wannan lokaci Ammi ta yi tozali da Umma fatalwa, bakinta da ke cike da jini ta motsa. Ta fara karanta Suratul Taha daidai aya ta 65 zuwa ta 70. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.